Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da fatan kowa yana lafiya. So masha Allah. A lallai mutane suna so su dinga participating akan abin da ya shafi token ɗin Solana amma ba su iya ba. Wasu kuma sun iya ta wasu gurare amma yana slow, musamman Solflare. Na san mun yi karatu da ku ta yadda ake amfani da Solflare da kuma DEX Screener, waɗannan application ɗin guda biyu. So yawancin mutane idan suka je siyan token ko saidawa yana yin slow, baya sauri ya wuce. So alhamdulillah, yanzu mun samu bot ɗin da za ka je ka yi siyayyanka ta ciki, ka siya ka siyar cikin saƙon 2 insha Allahu ta'ala ba tare da ka sha wahalan komi ba. To ya ake amfani da wannan bot ɗin? Shine yanzu zan nuna muku a wannan bidiyon insha Allahu ta'ala, ku biyo ni a hankali. Sannan da Allah a tsaya a kalla a tsanaki, abin bai da wahala, kawai abin da yake so natsuwarka ko natsuwanki ko natsuwanku, in dai kun natsu to za ku iya, alhamdulillah. So masha Allah, yanzu me abu na farko da za mu yi shine za mu je kan wannan link ɗin. So ga link ɗin ba zan ajiye muku shi akan description kuma zan ajiye muku shi ta WhatsApp insha Allahu ta'ala. A farko abin da za mu yi shine za mu zo sai mu taɓa wannan link ɗin. Idan muka taɓa zai kai mu cikin Telegram ɗinmu. In bai kai mu ba to sai mu matse shi mu kwafa mu je mu paste. Gashi na taɓa shi. So gashi a abin yana mun slow. So gashi zan yi copy, na yi copy. Kai ma haka za ka yi copy naka, ki ma haka za ki yi copy naku. To kawai sai ku zo ku samu koma waye a nan, kawai sai ku paste mashi a cikin mutanen ku, misali kamar haka. So kana taɓawa zai kai ka ciki. Gashi mun taɓa link ɗin. So gashi zai nuna maka ka yi start a nan gurin. Ana fahimta? Sai mu taɓa start, ma'ana za mu fara shiga bot ɗin ya fara aiki. So ga start, ga restart, duk wanda ya nuno maka sai ka yi insha Allah. Bari mu taɓa restart. So yana buɗe maka a nan gurin, abin da za ka fara yi shine sai ka taɓa nan gurin da ya sa maka wallet. Ana fahimta? Nan inda ya sa wallet sai mu taɓa sai mu buɗe. So gashi zai nuno mana export your private key. Ma'ana ka ɗauki private key ɗinka. Kuna fahimta? Sorry, ku ɗauki private key ɗinku da yake kan wannan wallet ɗin. Ma'ana ku je ku paste ta a wani guri ta inda za ku dinga ganin coin ɗinku da duk abin da kuka yi depositing insha Allah. So gashi, "Are you sure you want to export your private key?" Sai mu ce confirm. So gashi mun yi confirm. Wannan shine private key ɗinmu. Ana fahimta? To sai mu matse shi gashi. Kana matsewa so yayi copy. To sai ka je sai ka samu wani guri ku ajiye shi. Ana fahimta? Sai ka samu wani guri ka ajiye safe inda ba wanda zai gani. Yanda za ka ɓoye passphrase ɗinka haka za ka ɓoye wannan private key ɗin. So masha Allah. Yanzu abin da za mu yi sai mu zo Solflare ɗinmu wannan kenan. Sai mu zo sai mu shiga. So idan muka shiga Solflare ɗinmu kamar haka, already dama muna da account, sai mu taɓa wannan layi guda uku. To sai mu taɓa nan gurin da ake ce ma edit. Kuna gani? Ga guri da aka ce add wallet. So ga guri da aka ce input private key, nan ga suna add, manage, create, restore, connect key, sai mu ce input. Then you will select input private key. Masha Allah. So ga guri nan gurin sai mu matse shi. Sai mu saka private key ɗin da muka kwafo nan, sai ka saka sunan da kake so. Misali sunanka. Ana fahimta? So gashi nan ni na saka sunana. Kai ma sai ka saka sunanka a nan gurin ko sunan wallet ɗin da kake so. Da abin da ka ga dama shi za ka sa a nan. To sai mu ce input, ka tabbata ka je ka adana wannan abun. Shine passphrase ɗinka yauwa na wannan bot ɗin kenan. Sai mu ce input. Kuma kada ku bari kowa ya gani. Kamar yadda za ku adana passphrase haka za ku adana shi insha Allahu ta'ala saboda muhimmancin shi. So gashi kai tsaye zai nuno maka nan gurin kamar yadda kuke ganin account ɗin Solflare. So shi ma ya hau da komai da komai. Shi ya nuna maka buy, receive, send, access, staking, activity, Solana. To yanzu abin da za ka yi sai ka je sai ka saka ma wannan wallet ɗin kuɗi. Maimakon sauran mutane suna amfani da bot ɗin ne kai tsaye, wani lokaci in za su cire kuɗin kuma su yi ta neman yaya ƙaƙani-ƙayi. So wannan hanya ce mafi sauƙi da za ka bi ka yi amfani da bot ɗin cikin sauƙi. Kuma duk abin da ka siya ko ka siyar ka dinga ganin shi a cikin wannan wallet ɗin. So masha Allah. So yanzu kun ga wannan Solflare ɗinmu ne, bari mu taɓa nan gurin za ku ga account ɗin. So kun ga wannan shine main wallet ɗinka. Wannan shine misali wanda na ɗaura ɗazu. Wannan shi ma wallet ɗina ne. So masha Allah. Yanzu me zan yi? Sai in zo sai in taɓa wannan wallet ɗin da na yi input. Sabuwar wallet ɗin kenan da zan samu kuɗi, sai ku yi taɓa receiving kamar haka. Ga copy, sai ku yi copy. To sai ku zo tsohon wallet ɗinku idan kuna da kuɗi a ciki. In ba ku da shi sai ku je Binance ku tura abin da za ku tura na adadin Solana ɗin da kuke so. Gashi na taɓa.
So ya buɗa mun nan gurin, zan ce send. Kuna fahimta? Zan ce send. Send to wannan sabon wallet ɗin da na buɗe. Ba gashi ba na taɓa sunan, sai in taɓa nan gurin, sai in sa amount ɗin da nake so in tura. Misali in ce 0.1, sai in ce confirm, sai mu ja nan gurin. Gashi mun ja, zai yi execute ɗin shi, zai yi loading, zai yi loading, zai yi loading, zai yi loading, zai gama. So kun gani? Shikenan, sai mu ce close. To sai mu koma wallet ɗin. Gata. So yanzu za ku ga kuɗi ya zo, ba gashi ba? A Solana ɗin mu ya zo na $7. To yanzu sai mu minimizing, sai mu koma wannan bot ɗin namu. Yanzu me za mu yi a bot ɗinmu? Sai mu taɓa refreshing. Za ku ga kuɗin mu ya bayyana a gurin in sha Allah. Gashi mun taɓa refreshing. Sorry. Sorry, kafin nan suka ce idan ka tabbata ka je ka yi saving, you can now input the key into your wallet like Solflare, type to copy. A nan ma sata amsa suke baka. Suna gaya maka je ka yi input ɗin shi a Solflare ɗinka saboda ka dinga gani kamar yadda na yi muku yanzu. Suka ce delete this message once you are done. Suka ce ka goge wannan ɗinka in dai ka gama saboda muhimmancin shi. So gashi mun goge, mun taɓa nan ga delete mun goge. So yanzu me za mu yi? Sai muyi refreshing ɗin nan da kuke gani kamar haka. Na wallet ɗin mu kenan. Ana fahimta? So za ku ga duk abin da ke cikin wallet ɗin. Misali ya fito ta nan gurin. So kafin nan, tunda yanzu mun yi refreshing bai fito ba. So yanzu kun ga mun ɗaura wallet ɗin dai, at least wallet ɗin already ta fito. Mun yi komai da komai. Yanzu so me za muyi? Bari mu je mu gwada siyan coin. Za ku ga komai da komai namu ya fito. Sorry, afwan. Gashi ma ashe balance ɗin ya fito ta nan ban gani ba. Kun gani? Suka ce your current have a balance of 0.1. Shine abin da muka turo in ba ku manta ba. Bari mu koma wannan wallet ɗin sai ku gan shi. Kun gani 0.1. Ba gashi ya fito ba? 0.1 ya fito. So masha Allah. Yanzu me za muyi? Sai mu zo nan gurin da ake ce ma buy in za muyi siyayya kenan. Kuna fahimta? In za mu sayi wani coin sai mu ce buy. Misali nake muku fa. So kun gani? Sai suka ce buy token, suka ce to buy a token, enter a token address or name. Sai mu shiga nan gurin sai mu taɓa. To yanzu za mu je mu nemo coin ɗin da za mu siya. Ana fahimta? Ku biyo ni a hankali in sha Allahu za ku fahimta. In baka fahimta ba ka sake maimaitawa. Yauwa, in baka fahimta ba still ku sake maimaitawa. A hankali kowa zai fahimta. So yanzu bari in ɗan duba token ɗin da zan siya. Yauwa, wannan fa bidiyo ne. Kada ka je ka ga na yi bidiyo ka zo ka zabga buy. Yauwa, so ba ruwa na. Ka zo ka zabga buy ka je ka siya abin da bai kamata ka siya ba. Wannan bidiyo ne nake muku kawai dai ɗan short in part saboda dai ku ga yadda abubuwan suke in sha Allahu ta'ala. So ga wani token gashi nan, ga waye waye nashi, ga Twitter ɗin shi. Bari in gani in ga engage ɗinsu. Ka sai a hankali. So amma no problem tunda dai gwaji ne. Bari in siya. Gashi zan kwafi wallet address ɗin kamar haka. Kuna gani? Na kwafi wallet address ɗin. To zan yi minimize. Sai in zo kan nan ɗina nan kenan. Tunda na taɓa buy sai in sa, sai in taɓa wannan alamar sending. So wannan bot ɗin automatic zai siyan mun. Gashi ya nuna min Explorer, Bybit nan duk gurin da za ka iya zuwa ka yi scanning coin ɗin ne ma kaɗan dudduba abubuwan shi. Nan idan ina so in sai na zero, a nan one Solana, nan five Solana, nan buy X, sai ka taɓa nan gurin sai ka buɗe kasuwa. Sai suka ce reply with the amount you wish to buy. Ka saka amount ɗin da kake so ka yi buying. Misali sai in ce 0.03 tunda nan 0.1 na sa. Misali wannan misali nake muku fa, yauwa. In za ka siya haka za ka zo ka tsaya ka rubuta kayanka a tsanake. Gashi sai mu ce send. So gashi transaction ɗin, transaction send, wait for confirmation. So kun ga nan ba ruwan ka da zuwa wani ka tsaya yana maka loading ya ƙi buɗewa, ka siya ya ƙi siya. Wannan da slippage da komai da kanshi zai saita. So kun gani? Gashi nan swap successful, har ya siya. Ya bani komai da komai da details ɗin coin ɗin da komai gashi nan. Suka ce value na abin da na siya $2. Gashi nan SOL 0.0 0.29, an cire charges. Gashi nan market cap ɗin coin ɗin 40K da dai sauransu. So.
So yanzu wannan na riga na siya. Ana fahimta? So idan zan siyar me zan yi? Idan 25% zan siyar, rabi in taɓa nan. Idan duka zan siyar, in taɓa nan. Idan zan sayar da sell X misali, idan zan sayar da wani adadi, to zan taɓa nan, zai buɗo min kamar yadda na siya. Ana fahimta? Bari in taɓa ku gani. Zai tambaye ni in rubuta daidai amount ɗin da nake so in rubuta in saida. So yanzu sai in ce na bar shi. So kun ga yanzu mun iya yanda za mu buɗe wallet ɗin da yanda za mu yi komai da komai. So abu na gaba, bari in koma cikin Supplier saboda ku tabbatar da abin da nake gaya muku. Bari muyi refreshing. So kun ga token ɗin har ya hau wannan wallet ɗin namu na Supplier. Bari in cire ta in koma saboda ku tabbatar a Supplier. So ba ga token ɗin da muka siya ba, kuma ga mu a cikin bot dai muka siye shi, kuna gani. So ga shi ya hau. So masha Allah. Yanzu wannan kenan. To idan zan siyar, na nuna muku yadda za ka sayar da abinka. Kana siyarwa kuɗin zai koma balance. Kaga kun huta, babu wani matsala. A matsalar yin swapping a Supplier, siyan token ɗin Solana daga yau ta ƙare in sha Allahu ta'ala. Bari mu koma mu duba wani token ɗin mu ƙara siya saboda ku tabbatar za ka iya siyan har token sama da ɗaya ko 10 ko 20 ma. Duk za su bayyana kuma ba tare da ka sha wahala ba. Bari in duba. Bari in duba wani token ɗin in siya sai ku gani. Abubuwan ina ɗan dubawa ne, kun gane, saboda already ba wai na riga na samu wanda zan siya ba ne. So ga wannan token ɗin na gan shi kusan a 90 something, ina ɗan jira ya sauka. In zo in ɗan bibiya in ɗan siya wani abu. So ga shi 40 something minute da yin launching ɗin shi. So ga shi nan volume gashi ya tashi. So haka nan dai zan siya tun da gwaji nake yi muku. Zan dai sai token ɗin, gashi nan zan yi copy address. Na yi copy address, subhanallah, sai tafiya yake, ba damuwa. Gani na dawo. So yanzu me zan yi a nan? Zan iya yin closing, in ma ka fita sai iya koma baya. So ga bot ɗinmu. Kun gan shi? Bonk bot. To sai mu taɓa. Misali yanzu muna so mu siya wani token ɗin. Ana fahimta? So za mu taɓa buy. Ga mu mun taɓa buy. Ya nuna mana reply with the amount you wish to. Okay, sorry. Bari in paste link ɗin. Na paste. Duk sanda za ka siya coin, kawai abin da yake so ka paste mashi link ɗin kawai. Shi zai je ya searching ɗin da zai yi ya fito maka da coin ɗinka. So shi babu ruwan shi, mafi mishkila. Kana taɓa mashi buy zai yi loading. Gashi nan zai tambaye ka ka saka wannan ɗinka address. To buy a token, enter token address or name. Address ɗin shi ko sunan shi. So always use address saboda wrong information. Gashi mun taɓa, ya nuna mana dai kamar na ɗazu. Kun gani? To sai mu ce buy X SOL. Gashi shi ma za mu ce ya ba mu na 0.05 misali. Gashi zan ce buy. Na ce buy. Ga transaction ɗin shi na tafiya. Gashi nan yana loading. So gashi nan shi ma ya siya. Menene? Ok, gashi nan ya siya. Swap successful, komai da komai. Gashi nan ya nuna mun. To yanzu me zan yi? Sai yanzu already gashi ya nuna mun idan siyarwa zan yi, in menene, in menene. So yanzu a nan idan misali ina so in sayar da asalin token ɗina. Kun gani? Kun ga nan gurin wanda na fara siya yana ina? Yana sama idan ka jawo. To yanzu a barshi a ce gaba ɗaya ma ka yi clear data ɗinsu gaba ɗaya, ba ka ganin su kamar haka. Misali bari in taɓa nan sai in ce clear history. Ya goge history ɗinsu gaba ɗaya, in taɓa nan in goge shi. So nake in nuna muku abin dalla dalla ta yanda za ku fahimta in sha Allahu kuma babu ruɗu. So ba gashi ba. So yanzu kawai a nan gurin cewa zan yi start. Duk sanda ka zo Telegram ɗinka, kun ga start, to a nan gurin duka token ɗin da ka siya zai jero ma tun daga na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu. Duk wanda kake so ka saida a nan ko wani abu. Misali ka je kasuwa ka ga ya baka kuɗi, ya ɗan tashi, kana dawowa. So kun ga token ɗin da na siya a 160 market cap. Gashi ya kai 200. Masha Allah. Misali kawai abin da za ka yi a nan. Kun ga wannan slash one, abin da za ka taɓa kenan. Number kawai za ka taɓa ya fito maka da shi, slash two.
Kamar haka mun taɓa searching. Misali sai in ce slash wannan slash ɗin slash two, to sai in yi sending. Kun gani? Ba ga token ɗin ba, ga sunan shi Sozilla waye waye, ga details. So gashi ya fito maka da sell ko buy. Kana taɓa sell zai saidu. Yauwa, kana taɓa sell already ka sai da shi. Idan kuma ƙarawa za ka yi, za ka iya ƙara siya. Wannan shi ne. To bari in koma supply ku ƙara ganin token ɗin da na siya. Kun gan shi? A ina ma yake? Gashi wannan da na ƙara siya. Kun gan shi? So sun zama guda biyu. Ga wannan, ga wannan. Duk wanda ka siya zai ta fitowa a cikin nan. Kun ga ko ta cikin nan za ka iya saida coin ɗinka. Amma ta cikin can ɗin ya fi sauƙi, amma kuɗinka zai dinga taruwa a nan. Da ka siyar kuɗin zai koma Solanan ka kamar yadda ga Solana ya koma wannan. So yana komawa already ka san inda za ka kai Solanan ka. Ka buge kan shi ko Binance ɗinka ko wani abu ta inda ka turo shi. So Allah ya datar da mu. Kafin nan bari in ɗan mana ƙarin haske akan token ɗin misali. Misali in ce na paste contract address ɗin token kamar haka. Ba gashi ba, ya nuno maka komai da komai na coin ɗin. To in kana so ka ɗan duba wani abu a coin ɗin, za ka iya bi ta wa'innan abubuwan duka, duka searching ne. So amma abu na farko ka fara bin wannan scanning. Maka scanning coin ɗin gaba ɗaya. So ga scanning a nan gurin zai nuna maka multiple. Za a iya misali canza information ko wani abu, yes. Ownership renounce, gashi nan an yi renouncing coin ɗin. Ga bot, ga komai, ga market cap ɗin shi 200, ga liquidity 36K, gashi nan a 18% a cikin coin ɗin liquidity. Ga dai sunan da sauransu. Ga launching ɗin shi, an yi launching ɗin shi a 5K suka launcha shi, a 5K market cap suka launcha shi. Yanzu yayi nawa? 37x, ya ninka sau 37. So ga total supply ɗin shi 100 million. Ga holders 1,300. Top holders 68%. Kai, top holders sun riƙe coin ɗin da yawa. So za ka iya taɓa nan sai ka duba holders ɗin. Still idan ka taɓa kawai ka jira shi. So kun gani? Gashi wannan na farko ina ga su ne masu wallet ɗin. Suna da kaso 36 na token ɗin. Ga wannan 9%, ga wannan 4, haka haka dai. Duk in ka duba za ka gani. So bari muyi back. Mu shiga ta wannan Byte sai mu ce open. Kun gani? Nan ma gurin cikin coin dai na nuna muku gurin in sha Allah. So ga info, ga menene, ga safety, ga security, ga holders. So kowanne a nan yana da amfani. So kun ga wannan tsintsiyar tashin coin ɗin ne. A duba yanda yake tashi ba. So nan gurin sai mu ce safety. Ga safety, in ka zo nan shi ma za ka ga wasu abubuwa wanda duk na muku bayani. Ga security. Ga shi nan. A menene mintable, ba za a iya ƙara minting ɗin shi ba. Menene mutable information? Yes. Ga shi nan za su iya canza tsare-tsare ko wani abu. So token ɗin dai yana da ɗan abubuwa masu kyau. So wannan kenan. Yanzu kun iya yanda za ku je ku yi scanning, ku duba wasu abubuwa daga coin ɗin ma. Misali tun kan ku siya kuna paste address ɗin zai nuno muku. So idan kun gama checking kun yi komai kun tabbata komai ya muku, sai ku zo sai ku siya. Ga shi nan buy one, buy five, buy X, za ka iya taɓawa ka siya abin da kake so. So masha Allah, ina ga dai wannan bidiyon ya ƙunsa abubuwa da yawa da muke buƙata in sha Allahu ta'ala. So a nan gurin za ka dinga gane market cap ɗin coin, a total supply ɗin shi da maximum supply ɗin shi. Misali an riga ya shigo kasuwa duka ko bai shigo ba. Wannan full diluted market cap, wannan kuɗin kun ga market cap ne. So wannan ko da an zubo duka sauran coin ɗin, already duka coin ɗin ma yana kasuwa. Za ku ga da nan da nan yana tafiya daidai. Idan duka coin ɗin bai kasuwa za ku ga nan ya fi nan yawa. Ana fahimta? So Allah ya datar da mu. In sha Allahu ta'ala wannan shine yanda ake siyan coin a cikin wannan bot ɗin kuma da yanda ake saidawa da yanda ma za ka ɗan dubo abubuwa. So ayi haƙuri bidiyon yayi tsayi saboda muhimmancinsa, kuma ina roƙo da Allah a tsaya a kalla a tsanake. Yauwa, a tsaya a tsanake. Masu YouTube kuma za su ga link ɗin akan description ɗina in sha Allahu ta'ala zan ajiye musu na wannan bot ɗin sai su ɗauka. Kun ga daga yau matsalar siya ko siyarwa a token ɗin Solana ta ƙare. Allah ya datar da mu. Ina mana fatan alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.